Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 9. A kwanakin baya raso take ya riƙe mata hannu, amma yau sai ta ji ta tsani hakan. Tana son ta nuna masa kuskuren abin da ta san ya fi ta sani, amma dole ta bi lamarin a hankali don kada ya mata mummunar fahimta ko ya ce ta mayar da shi ɗan iska. Har lokacin tafiyarsa ya bata iya sakin jiki da shi ba. Shi kuwa gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa. Bakin motarsa da ya aje a wajen gate ta raka shi, aiko yana buɗe motar sai ya rungume ta a jikinsa. Dama layin babu mutane sosai saboda unguwar bata gama cika ba, ga kuma duhun dare. Wasu hawaye masu zafi ne ta ji sun sauko mata, amma sai ta haɗiye. Dole ta samu lokaci su yi magana da Abubakar akan wannan abun. Runguma da take jin daɗi daga gare shi yau ba ta so. Tana wannan tunanin ne ta je mata abin da bai taɓa yi ba, abin da take ta marmarin faruwarsa. Bakinsa ya haɗa da nata ya mata riƙon da ba za ta iya ƙwatar kanta ba ko da ta yi niyya. Hawayen da take ɓoyewa ne suka sauko ganin Abubakar kamar baya cikin hayyacinsa. Abubuwan da yake mata sun fara wuce gona da iri. Ba shi ya sake ta ba har sai da ya ji hankalinsa ya ɗan fara dawowa gare shi. Ganin tana kuka ya soma ba ta haƙuri. Asmi, ki yi haƙuri don Allah. Na rasa dalilin da ya sa na miki haka. Ki sani ina son ki tsakani da Allah. Kuma insha Allahu ba zan sake kwatanta miki haka ba sai mun yi aure. Yadda yake maganar sai ya bata tausayi. Tabbas baya son abin da yake yi, sai dai ƙarfin sha'awarsa da tsananin ruɗin shaiɗan ya sa ya kasa haƙuri. A hankali ta share idonta. Ya Abubakar, don Allah mu daina irin wannan abin, kaga babu kyau. Na sani Asmi, ni kaina na rasa gane yadda aka yi muka faɗa ga wannan masifar. Ki share idonki kin ji matar Abubakar. Kafin ya tafi sai gashi ta sake sosai hankalinta ya kwanta. Suka rabu zuciyar kowa tana nata sake-saken. Abubuwan da suka gudana tsakanin Abubakar da Asma'u suka riƙa masa yawo a ƙwaƙwalwa. Ya yi tunanin zai ji sauƙin sha'awar da ke damunsa, amma sai abin ya yi tsanani sosai. Kullum cikin mafarkinta yake, baccin kirki ya gagare shi, sai tunani yake ya zai yi, ko dai a matso da auren ne, ko kuma ya kashe yunwarsa ko da sau ɗaya ne. A nata ɓangaren hatta hirar da suke yi a waya yanzu ta kame bakinta daga hirar da bata dace ba. Ta tarkata tunaninta kaf zuwa lokacin aurensu ko sa samu nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda ta san duk su biyun a yanzu a matse suke da ganin wannan lokaci. Bayan kwanaki 2 ya sake zuwa, wannan karan kowa ya bai yi mata ba. A hirarsu da Anti Binta ya nemi izinin ranar Asabar da Asma'u za ta tafi Kano shine zai mai da ita, kasancewar baya so ta shiga motar haya. Anti Binta ta yi shiru na ɗan wani lokaci saboda ba haka suka yi da yayarta ba. Dama tasha za a kai ta ta tafi saboda motar Kawu Yusuf tana gareji gurin mai gyara. A duɗan tunaninta bata hango wata matsala ba, duba da irin siffa da kamala da suke da shi su duka biyun. Asma'u kanta bata ji komai ba saboda yau hirarsu duk irin ta dace, cikin nutsuwa da kiyayewa, soyayya mai tsafta irin wanda masu yin ta ba sa son rabuwa da juna. Kwanaki ukun da suka zo kafin tafiyar Abubakar ji yayi babu daɗi, har wani zazzaɓi ne ya kama shi, saboda ji yake kamar ana hura mishi wutar sha'awar kasancewa da mace. A yadda yake ji ko ba Asma'u bace wannan karan zai iya nema. Ranar da za su tafi gurin ƙarfe 10 ya iso, Asma'u da yara har da kukansu na rabuwa. Suna mota ita da Abubakar babu wata hirar kirki, dan ba su taɓa kaɗaicewa a mota haka ba na tafiya mai nisa. Hanyar cikin gari ya nufa, sannan ya kashe motar a gefen titi. Asma'u ta kalle shi, har za ta yi magana sai ta ga kamar idanuwansa sun yi wani iri kamar wanda yake cikin tashin hankali. A raunane yake kallonta, har sai da tsiga jikinta ta tashi don tsoro da ya ɗora hannunsa a kan nata. Asma'u, yaushe rabon da ya kira ta da sunanta haka? Gabanta na dukan uku uku ta amsa. Idan na roƙe ki wata alfarma za ki yi min? Ita fa ya Abubakar tsoro yake bata da yanayinsa na yau. Insha Allah, idan dai bai fi ƙarfina ba. Gauran numfashi ya ja. Asmi, ina cikin matsala kuma ke kaɗai ce za ki iya min maganinta. Ko sati ba a yi ba da muka amince cewa mun daina taɓa jikin juna. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru tana ganin kamar ta fara fahimtar inda zancensa ya dosa. Ni mutum ne mai yawan buƙata. Ina tsammanin biki san me hakan yake nufi ba. A ranta kuwa ta ce sai dai na faɗa wani. Rabe-raben mutane da fannin sha'awa tuni na sansa a irin post ɗin da ake turowa a waya. Muryarsa wadda ke rawa ta ji a kusa da ita. Ina cikin tashin hankali da son kasancewa tare da ke. Wallahi ba zan iya kai mu Kano ba a yanayin da nake ciki a yanzu. Musamman da kike zaune a kusa da ni.
Ki taimake ni ko so ɗaya ne na kawar da wannan masifaffen tunanin. Ƙofar motar ta kama a gigice, hawaye yana wanke mata fuska jin ya kulle. Sanyin esin bai hana ta gumi ba. Ya Abubakar, ka rufa min asiri kamar yadda ni gidan Anti Binta. Duni na ja wannan matsalar da na riƙa saka kaya masu matsa jiki ina zuwa kusa da kai. Sharrin sheɗa ne da na zuciya. Don Allah ka yi haƙuri, nan da wata 4 za mu yi auren fa. Magiyar take masa amma jin muryarta yake kamar tana masa busa. Wannan wace irin masifa ce? Shi yasa tun a baya yake nisanta daga dukkan abin da zai jawo masa sha'awa tunda ya gane yanayinsa. Hawaye ne ya zubo a idonsa wanda bai san dalilinsa ba. Ke kaɗai nake so, kuma da ke kaɗai na amince Asmi. Idan baki amince ba wallahi na miki rantsuwa zan nemi wata. Ba ni da lafiya, duk a dalilin son ki da son kusantarki. Ko kin san satin nan ko so ɗaya ban je gurin aiki ba saboda halin da na tsinci kaina a ciki? Kuka Asma'u take yi sosai, gashi tausayinsa ya mamaye zuciyarta. Yaya kada mu aikata haramci, kuma idan ka raba ni da abin da duk wata budurwa take takama da shi ya zan yi? Hannuwanta duka biyun ya riƙe. Asmi, kin san dai ni ne mai auren ki ko? Kuma ni ba wai zan yi miki yadda zaki tashi daga budurwa ba ne. Kawai yadda zan yi babu wanda ma zai gane cewa namiji ya kusance ki. Ki taimake ni. Har bincike ne wasu malamai suka ce min ai kuɗin aure daidai yake da sadaki. Ko biki ga iyayenmu maza ne suke zuwa ai komai a gaban shaidu ba. Al'ada ce kawai take sake tara mutane don a ɗaura aure, amma yanzu haka ma a matsayin mata da miji muke. Shi da yake faɗa mata hakan ya tabbatar ƙarya yake yi, amma babu yadda ya iya da zuciyarsa. Roƙo da rarrashi haka ya riƙa yi wa Asma'u tana kuka, har ta amince saboda tausayin da ya bata da kuma tsoron kada ya nemi wata. Wani hotel ya sama musu, da yake kuma sun yi shigar mutunci babu wanda zai ce ba ma'auratan gaske ba ne. Haka ya karɓi kullun ɗakin zuciyarsa na kuɓasa da abin da yake shirin aikatawa, amma gangar jikinsa ba za ta iya haƙuri ba. A ƙofar ɗakin ma Asma'u ta sha kuka kafin ta shiga. Yana rufe ƙofar ta ƙara fashewa da kuka, amma shi Abubakar tuni ya yi nisa, duk da yana tausayinta hakan bai hana shi biyan buƙatarsa ba. Alƙawarin da ya mata na yin dabara kada ta rasa budurcinta kuwa tuni ya manta da shi. Sai da komai ya kammala ya ji kamar duk tashin hankalin duniya ya ƙare a kan shi. Gefen gado ya koma ya zauna ya rasa inda zai saka ransa. Asma'u ku tana kwance sai sautin kukanta ke tashi, ga ciwo ga baƙin ciki. Sun kusa awa ɗaya a haka sannan ya wanka, ita ma ya umarce ta da ta yi. Wannan masifa da yawa take. Allah ka tsare mana imaninmu. Haka suka fito babu wanda yake wa ɗan uwansa magana. Suka kamo hanyar Kano yana ta zabga gudu a hanya. A bakin gate ɗin gidansu ya sauke ta, zuciyarsa na ta ƙuna. Ya rasa me yake ji game da Asma'u. Ko kayanta bai taimaka mata ta ɗauka ba haka ta fito ta shige cikin gidansu fuska a kumbure. Su Umma sai murna suke yi ta dawo. Amma ganin yanayinta ya sa Umma tsorata ta shiga tambayar ta abin da ya faru. Asma'u ta fashe da kuka ta rungume mahaifiyarta. Yau ta ci amanar addininta kuma ta ci amanar ummarta. Taruwa suka yi a kanta, Jafar ya taɓa jikinta, zazzaɓi ne a jikinta sosai hatta kanta ya ɗau zafi. Ya ɗan yi murmushi. Umma, wannan ‘yar taki ta fiye shagwaɓa da raki. Daga zazzaɓi kuma sai kuka? Sai a lokacin ta ɗan yi murmushi ganin cewa idan ta ci gaba da kukan za ta tona kanta asiri. Yaya Jafar, ji nake kamar kan zai tsage biyu. Umma ta tashe ta tsaye. Ki daina tsorata ni irin haka Asma'u. Biki je yadda gabana ya faɗi ba. Mu je ki ɗan watsa ruwa sai ki ci abinci ki sha magani. Ina Abubakar ɗin? Har cikin zuciyarta ta razana jin an ambaci sunansa. Ya tafi gida, amma ya ce zai shigo ku gaisa anjima. To ba komai, ai kun sha hanya ga rana. Allah ya sa ba kukan naki kika rinƙa yi masa ba saboda ba kya jin daɗi. Har washe gari Asma'u na kiran wayar Abubakar saboda bai zo ba kamar yadda ta yi tsammani. Babu waya babu text, nata kiran kuma ya ki ɗauka. Hankalinta ya yi matuƙar tashi. Yanzu idan ya fasa aurenta saboda abin da suka yi ya za ta yi da ranta. Shi ma a gida kwana ya yi kuka, idan ya ga wayar Asma'u ji yake kamar ya saka ihu. Zuciyar shi ta kasa rabe masa shin haushinta yake ji da ta bashi kanta ko kuwa haushin kansa da ya tilasta mata. Bacci ɓarawo ne ya sace Asma'u ba don taso ba. Ta raba dare tana kuka wanda ya haddasa mata mugun ciwon kai ga kuma jikinta da ya yi tsami. Washe gari wurin ƙarfe 8:30 ta fito daga ɗakinsa za ta shiga kicin ta ɗora ruwan ti. Sai ta tarar da Umma har ta dama kunu tana buga ƙosai. Gaishe da Umman ta yi sannan ta yunkura za ta karɓi aikin ta ƙarasa. Sai Umma ta ce ta bari, tana tambaya ta ya jikinta. Kafin ta amsa Umma ta dakatar da ita. Asma'u, ki faɗa min gaskiya. Me yake damunki? Jiya da fuskar ki ta kumbura ga wata tafiya kina yi kamar mai tatata.
A ɗan tsoraci Asma'u ta ce, zamewa ne a toilet da zan yi wanka. Umma ta bi ta da kallo na rashin gamsuwa. To fuskar ta ki fa. Kin san fa bana son ɓoye-ɓoye. Idan rigima kuka yi da Abubakar jiya ki faɗa min tun wuri a yi wa tufkar hanci. Murmushi Asma'u ta ƙaƙalo. Umma, lafiya ƙalau muke. Kaina ne kawai yake min ciwo har yanzu kamar ban sha magani ba. To idan an yi breakfast sai Jafar ya kai ki asibiti. Tunda kin sha magani jiya bai warke ba, gara ki ga likita. Allah ya sawwaƙe. Bari na so ya ƙosan sai ki ciki wanka. Jikinta a sanye ta fita ta koma ɗaki ta yi wanka. Zuciyarta na gama raunana, amma ci gaba da kukan ba zai amfane ta da komai ba sai tonan asiri. Umma kuwa sai tattalinta take, har ɗaki ta kai mata abincin tana mata sannu. Wannan ya ƙara sawa ta ji ta tsani kanta. Jiya da mahaifiyarta ke kula da ita bayan ciwon nata baya buƙatar a tausaya mata. Sun je asibiti kuma ta sha allurai saboda zazzaɓi, sannan aka bata magunguna. Da suka koma gidan, Umma ta sanar da ita cewar Abubakar ya zo, amma ya wuce Kaduna ana neman sa akan wasu takardu da ya kulle a ofis. Kai kawai Asma'u ta gyaɗa ba don ta yadda ba. Daga dawowarsu zuwa wayewar gari ta masa text ya fi 10, banda waya da ba za ta kirgu ba. Gani take yi kawai zai guje ta ne kamar yadda take yawan jin labarin samarin da suke yaudarar 'yan matansu. Kafin azahar Abubakar ya isa Kaduna. Jiya ko kaɗan bai rintsa ba saboda tunani da ya addabi zuciyarsa. Jiya kanan gaba ɗaya ta masa zafi, shi ya sa ma ya dawo don baya son yawan tambayar da ake masa akan me yake damunsa. Kwanansa 2 da dawowa baya zuwa ko ina daga ofis sai gida, sai kuma masallacin unguwarsu. Rabansa da abincin kirki ma ya manta. Yana kwance ya ƙura fankar da ke juyawa ido ya ji wayarsa na ƙara. Sunan Kasim ya gani, shi yasa ya ɗauka. Kasim ɗin ya sanar da shi wani aiki zai kawo shi Kaduna, don haka ma ya kamo hanya. Addu'a Abubakar ya masa sannan ya ɗan gyara ɗakin da ko shara baya samu. Tun zuwan Kasim ya kula da canzawar abokin nasa. Ya yi tambayar har ya gaji amma babu amsa. To me zai faɗa masa? A nata ɓangaren Asma'u ji take yi kamar ta yi hauka. Ta yi wayar har ta gaji. Hawayenta ma ya kafe. Jira kawai take a zo a ce Abubakar ya fasa. Ranar Juma'a da safe Abubakar ya gama shirin tafiya ofis. Kasim yake tambayar shi, ƙarfe nawa za mu wuce Kano ne? Wannan satin ba zan je ba, ayyuka sun yi min yawa. Abubakar ya bashi amsa. Kayan da yake sawa a jakar ya ture yana kallonsa. Abubakar, na yi na yi da kai ka faɗa min abin da yake damunka amma ka ƙi, na rasa dalili. Ni mai son ka ne da alkhairi. Idan ka faɗa min ko addu'a zan taya ka da shi. Ƙwalla ce ta cika masa ido amma sai ya dake. Na faɗa maka babu komai, bari na je na dawo sai mu tafi. Shikenan? Kasim dai bai gamsu ba. Yana nan zaune aka kawo wuta, sai ya saka wani CD na wa'azi da ya gani a kusa da tibin. Ko minti 10 ba a yi da fara wa'azin ba Abubakar ya shigo ɗakin lokacin 12 saura. Zamansa ke da wuya aka yi wa malamin da ke wa'azin tambaya akan zina. Malamin ya ci gaba da cewa lallai zina tana daga cikin manyan kaba'ira wanda Allah subhanahu wata'ala ya hani da su. Banda lalacewar zamani yanzu da muka ɗauke ta ba a bakin komai ba. Za ka ga yawancin duk addinin duniya ya yi hani da zina saboda muninta da ƙazantar da ke cikinta. A cikin Suratul Furqan, ayoyi na 69 zuwa na 71, Allah yana cewa, waɗanda ba sa ɗaukan wani bayan Ubangiji a matsayin abun bauta, kuma ba sa kashe rai ba bisa shari'a ba, kuma ba sa zina, wanda duk ya aikata haka zai samu zunubi daidai da abin da ya yi. Za a ninka masa azabar ranar alkiyama kuma zai kasance a cikinta har abada. Sai wanda ya tuba kuma ya yi imani kuma ya aikata aiki mai kyau. Waɗannan su ne Allah yake canza musu zunubansu zuwa lada. Allah mai rahama ne mai jin ƙai. Abin duba a nan shine, an lissafa zina da ayyuka masu matuƙar muni, wato shirka da kisan rai ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Haka malamin ya ci gaba da janyo ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi hani da zina ko azabar da ke jiran masu yinta. Ya kawo aya ta 32 a cikin Suratul Isra, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci waɗanda suka yi imani da kada su kusanci zina. Sai aya ta 2 a cikin Suratul Nur, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, mazinaciya da mazinaci idan suka yi zina, ku bulali kowanne daga cikinsu bulala 100. Kada kuwa wani tausayi ya kama ku game da tabbatar da hukuncin addinin Allah, idan kun kasance kun ba da gaskiya ga Allah da ranar lahira. Kuma lalle ne wata tawaga daga mumunai su halarci wurin yi musu haddi. Abubakar da Kasim duk hankalinsu yana ga bayanin wannan malami. Duk su biyun jikinsu ya yi sanyi, musamman Abubakar da ya san abin da ya aikata. Malam mai wa'azi a cikin bayaninsa ya kawo hadisin Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mazinaci babu shi babu imani a lokacin da yake aikata zina. Da wani hadisi na Abdullahi bin Mas'ud wanda yake cewa mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam matasa mara komai na dukiya.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, ya ku samari, wanda ya sami iko a cikin ku yayi aure, domin ya fi akan kare kallo da mutunci, wanda ba zai iya ba sai ya yi azumi, saboda zai zame masa kariya. Kallon kallo ne ya koma tsakanin Abubakar da Kasim a lokacin da malam ya soma bayanin lahira da tanadin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayi masu biyayya da masu saɓo. Ya karanto ayoyin suratul Haqqa, wurin da Allah subhanahu wata'ala ke faɗin irin farin cikin da masu aikata aiki na gari za su shiga idan sun karɓi littafinsu da hannun dama, da kuma tanadi mafi kyau da ya musu a aljanna, da kuma tashin hankali da ma'abota saɓawa Allah a lokacin da suka karɓi nasu littafin a hannun hagu, da azabar da za su tarar. Allah ka sa ba ma daga cikinsu. Duk da Kasim ya shiga tashin hankali na jin wannan bayanai saboda abin da yake aikata na shafa jikin 'yan mata domin gusar da sha'awarsa, ya yi matuƙar mamakin ganin Abubakar ya fashe da kuka. Dafa abokin nasa yana cewa ba kai ne za ka yi kuka ba Abubakar, ni ne ya kamata na yi kuka saboda na san na saɓa wa Allah sosai. Irin wannan abin da na faɗa maka aƙalla na yi da mata sun kai 5. Abubakar ya kalle shi hawaye na kwararo masa. Kasim, nawa laifin ya fi naka. Na cuci kaina. Na aikata zunubin da bana hangowa kaina komai sai azaba. A tsorace Kasim ya ɗago kan Abubakar da ke ƙasa yana kallon shi. Ban fahimce ka ba. Kada ka ce mu maganar da muka yi ran nan kai ma ka je ka yi romansin ɗin wasu. Na shiga uku. To ai ni ne a cikin matsala. Tunda duk wanda ya umarni da mummunan aiki yana da zunubi kwatankwacin wanda ya aikata, kamar yadda yake ga wanda ya umarni da kyakkyawa. Dafe kansa yayi kawai yana tunanin wannan sabon tashin hankalin da ya samu kansa a ciki. Zuciyar Abubakar cike da dana sani ya ce, Kasim, na yi zina. Me? Abubakar, garin yaya? Dawa. Sai da ya haɗi yawu da ƙyar sannan ya iya amsawa. Asma'u. Kasim yana girgiza kai yana karanto la haula. Marainiyar yarinya? Wayyo Abubakar. Menene sila? Tun yaushe? Garin yaya ka aikata haka? Kai da ka kusa aure? Idan aka gane fa, ga mahaifiyarta mutuniyar kirki. Tambayoyin da Kasim ke yi masa shi ma Abubakar ɗin su ne suke ta yawo a kansa. Yana hawaye sanar da Kasim abin da ya faru da irin kunya da baƙin cikin da ya samu kansa a ciki. Yanzu shi kenan, ni ma da hannun hagu zan karɓi littafi na a ranar lahira. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce a hadisi na 4 a cikin arba'una hadisi na Annawawi wanda aka karɓo daga Ibn Mas'ud. Hakika ɗayanku zai ta aikata aiki irin na 'yan aljanna har sai ya kasance tsakaninsa da ita bai wuce zira'i ba, sai littafi ya rinjaye shi, sai ya aikata aiki irin na 'yan wuta, sai ya shige ta. Kasim ya soma hawaye. Insha Allahu ba za mu shiga wuta ba. Ka manta? Ka manta Allah ya alƙawarin yafe zunuban masu tuba? Sai da suka sha kukansa sannan Abubakar ya bawa Kasim wayarsa ya karanta wasu irin sakonnin text da Asma'u ta turo masa. Ya Abubakar, ka dubi girman Allah ka ɗaga wayata, kada ka guje ni a wannan lokacin. Idan ka rabu da ni rayuwata ba za ta ƙara wani amfani ba. Me zan faɗa wa duniya nan gaba? Kai kaɗai ne za ka iya taimako na a wannan halin. Ka aure ni, kada ka fasa aure na. Na amince ko washe garin aurenmu ne ka sake ni, wallahi ba zan yi ƙorafi ba. Amma yanzu idan ka ƙi ni, duk wanda ya aure ni zai iya tona min asiri. Kasa ƙarasa karatun Kasim yayi saboda tausayin Asma'u da ya kama shi. Sun ɗauki 'yan mintuna babu mai magana, sai muryar malamin nan kawai suke ji yana ƙara tsorata masu aikata zina. Kasim ya tashi tsaye yana kashe kayan wutar da ke ɗakin. Ka tashi mu tafi ka ba yarinyar nan haƙuri. Sannan mu san yadda za mu yi su baba su amince a matso da bikin nan da zuwa wata 2. Tunda ka ce mai hayan naka ya gama ginin nasa da wuri. Kana ganin za su amince? Wata 4 ya rage da 'yan kwanaki, yanzu na ce a maido shi baya? A nawa ganin hakan ne kawai zai kwantarwa da Asma'u hankali, ta san cewa ba za ka guje ta ba. Wallahi Abubakar, ban taɓa zaton za mu wayi gari mu ga rana irin wannan ba. Ba dan kai ka faɗa min da bakinka ba wallahi ba zan taɓa yadda ba. To, dama ai haka abin yake. Shi yasa kullum ake son mu dinga koyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu dinga kiyaye abubuwan da Allah ya faɗa mana. Domin duk inda ka kai ga yaƙi da zuciya, haka shaiɗan ya kai da ƙarfin shi ma ya ga ya yaƙe ka, don ya ga ya tura ka ga halaka. Allah ka tsare mana imaninmu, ka kare mu daga sharrin shaiɗan. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.